Bismillahir Rahmanir Rahim. Silan Maraici kashi na 18. What the fuck? Ji, me yarinyar nan take takama da shi ne? Mulki ko sarauta? Tukunna ma, wace ce a cikin 'yan biyun? Saboda an ce min 'yan biyu ne. Eh, na ji kaman Fati ta faɗa haka. Ka san faculty ɗinsu ce. Ta ce sunansu Fariha, ɗaya kuma Madiha. Rai, wa kake so? Fariha ɗin ce ko Madiha? Wace mara kunya ce ta ma? Bai ƙarasa ba, Rayan ya cije ƙasar leɓensa kawai, har da sanya tissue ɗin da ke gaban T-boy a bakin nasa. A cikin kwakwalwarsa kuwa, muryarta mai daɗin sauraro ce take yin yawo. Ko kaɗan bai ji haushin marin da ta yi masa ba. Haka kawai ya samu kansa cikin nutsuwa. Ya dube su, yana murmushi kafin ya ce da su, "Sunanta Madiha Sofiyan Zubair. Ita ce wacce ta yi sa'ar zama mallakin zuciyata. Ina roƙon Allah ya cika min burina, ya mallaka min Madiha ta zama mata a gare ni." Yana ƙarasa faɗa musu ya miƙe ya bar wajen. Kai tsaye ya shige motarsa don barin cikin makarantar. Wani nishaɗi na ɗawainiya da shi. Yana fita bakin gate ɗin makarantar, ya ji ba zai iya tafiya ba bayan ya san tana ciki. Ya taka birki tare da ɗaura goshinsa akan sitiyarin motar yana lumshe idanuwa. Hango yanayin yadda take haɗe masa rai tana cewa ya sakar mata jakarta take a cikin idanunsa. Gabaki ɗaya moment ɗin ya bala'in masa tsauri, ya ɓata masa rai, ya kuma tsaya masa a rai. Cikin sauri ya ɗago kai tare da sake yi wa motar ta saki ya koma cikin school ɗin. Yana gama fakin ya fito kai tsaye inda za su yi lectures ɗin ya nufa. Mamaki ya kama shi ganin bata shiga cikin hall ɗin ba, kuma ga lecturer can yana lectures. Ya juya bayansa za ta iya shigewa zurf ba tare da malamin ya ganta ba, balle ya hana ta shiga. Tana tsaye a kusa da hall ɗin, ranta duk ya gama ɓaci na rashin shigarta da bata yi ba. Rayyan ya samu zuciyarsa da shiga cikin wani irin kunci. Lokaci ɗaya ya tsanin malamin ta shiga zuciyarsa, yana jin kamar ya je ya fallasa masa rai. Yana jin kamar ya je ya kwaɗa masa mari. A hankali ya karasa inda take, sai faman rungume jakarta take a cikinta. Duk da jin ƙamshin turaren a bayanta kamar ɗan ɗazu. Sai ta ji hakan bai sa ta juya ba ko da ta waiwaya. Sai da ta yi tunanin karfa a yi gaba da ita. Don yanzu duniyar babu gaskiya. Ta yi saurin juyawa kawai suka haɗa idanuwa da Rayyan. Haɗe rai ta yi tamkar wacce ta ga abin ƙazanta. Ta juya za ta bar wajen, sai ya saurin tare gabanta. Yana sake kallon fuskar ta ya ce, "Ya aka biki shiga ba?" Kamar ta shaƙo shi haka take ji. Kamar za ta yi magana, sai kuma ta zagaye shi za ta bar gurin. Ya kuma kai hannunsa ya riƙo hijabinta. Cak ta tsaya zuciyarta na zullo. Tana sake bin wajen da kallo. Ko akwai waɗansu wanda suke kallon su? Aiko ta ga waɗansu a zazzaune sun zuba musu ido. Cikin fushi ta juyo tare da fincike hijab ɗinta. Tana masa kallon tsana ta ce, "Kar ka sake riƙe min wani abu daga cikin Kar ka sake riƙe wani abu da ya shafe ni. Idan kuna yi wa sauran matan university suna ƙyale ku, ni ba zan ɗauki wannan rainin hankalin ba. Kai ne ka ɓata min lokaci ɗazu. Da fari ban zagaye ba. Kai ne ka ɓata min lokaci ɗazu da fari ban zagaye ta baya ba har na rasa attendance ɗina. Na kuma rasa sauraron lectures. Kar ka sake kula ni. Idan kuma ba haka ba, za ka sha mamaki." Ta juya tana tafiya. Ya bi ta cikin sassarfa. Ya ɗaga muryarsa. Ya ji tana cewa. Ya bi ta cikin sassanyen muryarsa ta ji yana cewa, "Sorry, na ji haushi da baki samu shiga lectures ba, amma na yi miki attendance." Zaro idanu ta yi jin maganar shi ta ƙarshe. Lalle gayan nan ma akwai rainin hankali. Wai ya yi mini individual attendance ɗin da ake yi. To ta yaya? Har za ta juyo ta sake yi masa magana, sai kuma ta fasa saboda gane cewa shi ɗin mugun ɗan rainin wayo ne. "Don Allah ki kula ni." Ta ji ya faɗa cikin murya mai rauni. A fusace ta juyo tana yi masa kallon sama da ƙasa ta ce, "Ni ma don Allah ka ƙyale ni. Rainin hankalin naka fa ya fara isata." "Na ji, amma don Allah ki dinga kula ni idan na miki magana. Ke fa musulma ce, kin san hukuncin mai wulaƙanta ɗan adam?"
San baki kama da masu irin waɗannan ɗabi'ar ba. Sake wurga masa wani mugun kallo ta yi, gabaki ɗaya zuciyarta ta fasa kawai take yi. Cikin ɓacin rai ta ce, "Ba na kula mazan da ban san su ba, mazan ma kuma ire-irenka da kowa ya san me kuke girbawa, don haka ka ci gaba da haƙuri ka kuma ƙyale ni." Tana gama maganar ta nufi inda gurin zama yake ta zauna. Rayyan ganin ta zauna ya sa shi ma ya ƙarasa wajen ya sami guri ya zauna. Su Tibo suna kiransa, ganin su ma sun kusa shiga lectures amma ya ƙi zuwa. Ganin sun takura masa da kira ne ya sa shi ɗagawa ba tare da ya yi magana ba. "Kana ina ne? Ga har mun shiga hall. Menene?" Rayyan ya tambaya murya babu walwala. "Ka taho kafin a fara lecture." Tibo ya gaya masa hakan. "Ba zan yi attending ba wannan lecture ɗin." "Kai? Ka san halin shi, ba shi da mutunci. Duk takamar mutum." Cewar T-boy cikin tunawa Rayyan halin lecturer ɗin. Cewar T-boy cikin tunawa Rayyan halin lecturer ɗin. "Eh, ba zan yi attending ba. Ko da zai hana ni passing exam." Yana kaiwa nan ya katse kiran, yana ci gaba da danna wayar. Madiha ta ci gaba da kallonsa tana mamakinsa. Ita tana nan bakinta cikin shiga lectures. Ita tana nan bakin cikinta shiga lectures da rai. Ita tana nan bakin cikinta shiga lectures ya dame ta. Shi kuma ta ji yana cewa ba zai shiga ba ma, ko da ba zai exam ɗin ba. Me amfanin karatunka? Ka san baka da abin da kake so. Muryarsa ta ji yana cewa ba tare da ya daina danna muryarsa ta ji yana cewa ba tare da ya daina danna wayar ba. Muryarsa ta ji yana magana ba tare da ya daina danna wayar ba. "Shikenan. Na rama miki rashin shiga ɗaukar darasi ko? Kuma na ce miki na yi miki attendance, baki da matsala." Madiha ta kasa jure tambayoyin da suke cunkushe a zuciyarta, ta ce masa, "Ka rama min taya? Ta hanyar cutar da kanka ko me? Tukunna ma, kana ta cewa ka yi mini attendance, how? Kuma ka san full sunana ne? Ko kuma da naka sunan ka yi mini amfani? Habawa, Rayyan." Sai ya ji kamar an buɗe masa ƙofofin da suka toshe a jikinsa. Wannan maganganun da kuma damar yin magana da shi da ta bashi sun bala'in yaye masa wani baƙin ciki da yake damunsa a zuciyarsa. Sai da ya gyara zama, ya mai da wayarsa cikin aljihu, sannan ya kalle ta. Ta yi saurin ɗauke fuska, ya saki wani murmushi tare da sanya hannu yana sosa ƙeyarsa. Yana sosa kyakkyawar sumar kansa, yake cewa, "Ba cutar da kaina ba ne a gurina, in dai zan rama miki ɓacin ran da na sanya ki, to komai zai same ni ba zai zama cutarwa ba." Madiha ta taɓe baki ta fara tunanin ko Rayyan ɗin yana da matsalar hankali ne? Idan kam ita yana da matsalar hankali ne? Dan ita kam in banda tsautsayi, babu abin da zai sa ta yi irin wannan gangancin da ya yi na ƙin shiga lecture. Muryarsa ta sake katsewa. Muryarsa ta sake katse mata tunanin. Muryarsa ta sake katse mata tunanin da ta shiga yi, inda ta ji yana cewa, "Na ga yadda lecturer ɗin yake muku. Na ga yadda kuke gudun samun matsala daga course ɗin shi. Ina zaune, na ga ya shiga, kuma na ga ke baki zo ba. Hakan ya sa ni sauri na shiga na rubuta sunanki, Madiha Sofiyan Zubair. Registration number ɗinki kuma ending with 98." A gigice ta ɗago kai ta zuba masa kyakkyawan fararen idanuwanta. Jin ya faɗi sunanta gaba ɗaya. Murmushi ya sake yi, idanun shi akan fuskarta ya ce, "Registration number ɗinki ta zame min tamkar phone number ɗina. Ko ba ita ce ba?
Ya shiga karanto mata registration number ɗinta gabaki ɗaya. Cikin sauri Madiha ta miƙe tsaye tana zaro ido tare da girgiza kai, bakinta yana rawa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, waye kai?" Shi ma Rayyan miƙewa yayi yana zuba hannayensa cikin aljihun wandonsa. Ya ɗan tako gab da ita, ya yi saurin matsawa, ya sake girgiza kai yana cewa, "Shi yasa nake so ki kula ni, amma kin ƙi bari ki saurare ni. Abin da na sani kawai shine, ke ɗin mallakin zuciyata ce. Ina jin ki a can cikin raina, ta yadda bakina ba zai iya misalta miki tarin muhimmancinki a raina ba." Ya karasa faɗa yana mai rintsa idanunsa. Kalaman da ya yi sun matuƙar bashi mamaki. Wai yau shine yake yi wa mace naci akan ta karɓi ƙaunarsa? Ko a mafarki bai taɓa zata rana irin wannan za ta zo masa ba. Shi ɗaya ya ajiye soyayyar ya rufe ta. Shi da ya ajiye soyayyar ya rufe ta da babu. Shi da ya ajiye soyayyar ya rufe ta a babin ƙarshe? Madiha ta ɗan ɗaga kai ta dube shi kafin ta saukar da kai ƙasa da sauri. Ikon Allah, yau ta haɗu da jarababben mutum. Sai fama yake sai ta kula shi, kamar wanda ya bata ajiyar wani abin. Ta sake jujjuyawa tana bin mutane da kallo. So take ta yi masa abin da zai hana shi kula ta, amma ta rasa. Me ka ce sunanka? Kafin ya gaya mata ta sake cewa, ko ma dai wane ne sunanka? Ni ban san abin da kake nema a wajena ba. Ka rabu da ni, ka ƙyale ni in ji da baƙin cikin lecture ɗin da na rasa. Ga mamakinta sai ta ji ya ce, "Me abin damuwa don baki sami lecture ba? Karatun duniya ne. Karatun duniya ne fa da ba za mu mutu da shi ba. Please, ki daina damuwa don Allah, bana jin daɗi." Wani irin kallo ta yi masa wanda ya sa ranta ya kuma sosuwa. "Na gode," kawai ta faɗa tana sake zama, ta ɗauke kai gefe guda. Don ta ga shi ko a jikinsa rashin shiga lecture ɗin nata. Da kuma gaggaya masa magana da take ta faman yi, amma kwata-kwata ya ƙi fusata, ya ƙi yin fushi. Tamkar an kula shi ma yake ji. "Ƙarfe nawa za ku tashi ku tafi gida?" Rayyan ya tambaye ta cike da tsantsar kulawa. "Sai dare." Ta ba shi amsa cike da takaici don ya ishe ta da magana. "Well, bayan magariba ko isha?" Ya sake tambayar ta. Iya gaskiyarsa, wani haushi ya sake mamaye Madiha kamar 12n dare. Wannan lokacin sai da ya buɗe ido can kuma ya murmushi saboda ya gane magana ta gwabza masa. Rai ya shafa sumar kansa. Haka kawai yake jin daɗi da kula shi da take yi. Duk da ba magana mai daɗi take faɗa masa ba, yana jin wani farin ciki a ransa. Suna zaune a wajen tana riƙe da wata jota tana dubawa aka fito daga lecture ɗin. Cikin sauri ta miƙe don tun ɗazu take so a fito ta bar wajen nan. Suna Hal da Nur ne suka hango ta. Mamaki ya kama su ganin Rayyan a wajen Madiha da take faman haɗe rai. Suna ƙarasawa wajen Nawal ke cewa, "Ya aka yi muka riga ki shiga? Kin sa Allah na ɗauka tare muka, kin san Allah na ɗauka tare muka shiga, kawai sai naga kin zo ya hana ki shiga." Madiha ta juya tare da zabgawa Rayyan wata banzar harara, alamar duk shi ya ja mata. Ya yi tasfa Madiha. Wallahi mun so yi miki, amma mugun ya wallahi mun so yi miki, amma mugun ya karɓa. Individually babu damar wani wa wani, kin san shi da salo-salo na mugunta. Cewar Nur cike da jimami. Na shiga uku test, wayyo Allah na. Madiha ta yi magana da cikin rawar murya, idanunta kamar za ta yi kuka. Don ba ƙaramin rashin jin daɗi ta ji ba. Bari na je na bashi haƙuri Ko zai bani dama na yi nima kaɗai. Ta juya da sauri za ta tafi. Rayyan ya tare gabanta. Cikin fushi ta ɗago za ta masa magana. Ta ga ya ɗora yatsa a saman lips ɗin shi. Alamar kar ta ce komai. Ki bari na je na roƙe shi. Idan ya bani, sai na yi da sunanki. Kin san kalaman nan, kin san malaman nan, wasu ba kirki gare su ba, musamman irin waɗannan. Kar ki je ya yi miki rashin mutunci, ba zan yafe wa kaina ba. Bai jira ta yi magana ba, ya juya yana yi wa Farhan maganar cewa ya zo ya raka shi ofis ɗin lecturer ɗin. Baki buɗe, Madiha take bin su har suka ɓace wa ganinta. Ganin ba magana yake da Farhan ɗin ba. Nawal ta saki murmushi tana dafa kafaɗar Madiha cike da zoliya take cewa, "Guy ɗin can ya fola Madi." Wani tsaki ta saki tare da hura iska daga bakinta tana cewa, "Ɗan wahala ne kawai, ni ba soyayya ta kawo ni makarantar nan ba. Wallahi ya bani haushi, wai saboda dan ban samu lectures ba, shine shi ma ya ƙi shiga tasu saboda shirme." Nur ta tafa hannu cikin shauƙi take cewa, "Madi, wallahi kin caɓa kut. Ki ga fa yanzu ya tafi ya yi miki test. Wow, gaskiya har kun burge ni wallahi. Ke ma baki da aikin yi." Cewar Madiha tana juyawa ta koma inda ta samu inda ta zauna. Su ma binta suka yi suna ta yi mata tsiya tun tana ramawa har ta share su. Rayyan yana zuwa ya samu lecturer ɗin a ofis. Farhan tuni ya tsaya a waje, sai dai ya kasa kunne yana jiyo su. "Sir, please ka yi haƙuri, ka yi test bana nan, na yi late wajen kai sister na asibiti ta ƙone. Please sir, ka taimaka yanzu a nan, ka bani question sai na yi." Wani kallo ya masa yana bubbuɗe waɗansu fayil da yake cewa, "Ya yi daidai, kaga sai ka koma ka ci gaba da jinyar ta ko? Allah ya bata lafiya." Rayyan ya kalle shi cike da haushi, har zai gaya masa rashin kunya ne? Sai kuma ya tuna cewa Madiha ba ta yi test ba saboda shi. Sumar kansa ya shafa yana sake yin ƙasa da murya. "Sir, ka taimaka don Allah." Cikin ɓacin rai ya ce da Rayyan, "Tashi ka fita min daga ofis, kar ka ɓata min rai. Ka guji gaba ai wajen ƙin attendance ɗin lectures ɗina. Yanzu kam babu wani abu da zan iya yi maka. Kai tsaya, ni bana ganin face ɗinka a cikin department ɗin, me yasa?" Rayyan ya haɗiye wani abu cikin basarwa yake cewa, "Ah, sir, ni ina ganin ka, amma baka participating a lectures ɗina. Don ni ina jin sai yau na taɓa ganin ka sau ɗaya kenan. Yau ne kawai na san na ci karo da fuskar ka." Cike da murmushin yaƙe Rayyan ya ce, "Sa kenan, muna ɗan taɓukawa fa. Ka kiyaye gaba. Yanzu ma ba test dan baka ba." Ya maganar tare da janyo wata takarda, ya yi rubutu ya miƙa wa Rayyan ɗin. "Assignment ne, ka je ka yi ka kawo mini." Wani irin farin ciki ne ya kama shi, ya karɓa ya godiya sannan ya fito. Baki buɗe Farhan yake cewa, "Kai, amma dai wata addu'ar ka yi masa ko? Wai na ga duk rashin mutuncin lecturer ɗin nan ya baka assignment, me ya sirrin?" Rayyan ya kalle shi, Farhan ya sha jinin jikinsa. Manta shaf da Mr. Ray yake magana. Matashin saurayi da ba kowa yake kulawa ba, sai abokanansa kawai. Tamkar Rayyan ɗin ya san abin da Farhan ɗin ke ayyanawa a zuciyarsa. Ya ɗan ɗaga kai tare da kawar da shi gefe yana cewa, "Kai dai kawai ka gode wa Allah." Suna karasawa Rayyan ya miƙa wa Madiha takardar, yana kallon Farhan ya ce, "Ka yi mata bayani, na san za ta fi sauraron ka." Yana kaiwa nan ya bar wajen, duk suka bi shi da kallo. Takaicin yadda ta tsaya tana bin Farhan ɗin da kallo. Da alamar ta fi yadda da shi. Haushin hankin kansa ya kama shi, shi yasa ya bar wajen da sauri. Farhan ya zage ya dinga ba su labari, amma Madiha ba ta ce komai ba har aka tashi. Ko da ta yi assignment ɗin, Wajen sunanta sai da ta ba wa Farhan ɗin ta ce, idan ya kai wa Rayyan ya san yadda zai yi ya rubuta sunanta na mace. Haka Rayyan ya rubuta sunan Madiha, ya je cikin sa'a lecturer ɗin ya ce ya aji ya saka a cikin takardun 'yan ajin. Da yake su ma lecturers ɗin su ma wasu lokutan ba wani son dubawa suke yi ba. Registration number kawai ya ɗauka ya yi amfani da su. Hakan ya sa bai gano ta assignment ɗin. Hakan ya sa bai gano ta assignment ɗin daban da ta test ɗin daban ba. Ya rubuta wa kowa makin da ya samu, ya rubuta wa kowa makin da ya samu, ya mayar wa class rep, ya raba wa 'yan ajin. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 18, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 19 domin jin yadda ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592